Zan sake ba.
Na dawo, na dawo,
Na dawo, ba zan koma Na tuba, ba zan sake
na dawo, ba zan koma. Na tuba, ba zan sake ba. Na dawo,
Na dawo, ba zan koma ba. Na tuba, ba zan sake ba.
Na dawo, na dawo,
Na dawo, ba zan koma
na dawo, ba zan koma.
Na tuba, ba zan sake
Na tuba, ba zan sake ba.
Kana ji? Ku haɗu da mai gadi da Allah ku shigo mana kayanmu duka cikin gida ko?
Nasir. Nasir, kai ne kake tafiya akan kafafunka? Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Zinat. Sanni ƴata Zinat. Sanni da ƙoƙari. Na tabbatar cewa kin sadaukar da rayuwarki yanzu akan ɗana. Kin taimake shi. Allah ya saka miki da alkhairi.
Ba komai Hajiya.
Zinat, na yi miki laifi. Dan Allah ki yafe mini. Ki cire komai a ranki, kin ji ko?
A'a Hajiya, ba komai. Ki bar wannan magana, ya riga komai ya wuce.
Allah ya bar ku tare. Allah ya bar ku, Allah ya muku albarka.
Amin.
Ina Antifat?
To ta da sallah. Dan tana ta jiran, tana ta ɗokin dawowar ku. Sasa da sallah shi sa baka ganta ba, mu je ciki.
Na dawo, ba zan koma ba.
Ba zan koma.
Na tuba, ba zan sake ba.
Ba zan sake.
Ikon Allah. To yanzu yaya kake jin kafar taka?
Ai alhamdulillah. Ban taɓa tunanin cewa zan ƙara takawa da ƙafafuwana ba. Ikon Allah ne sai gashi ina takawa cikin yardarsa. Yanzu kin ga ita wannan ta koma kamar da. Wannan ce kurin har yanzu take ɗan mun ɗan zafi kaɗan saboda ta ɗan fi ɗan shan wahala sosai. Ita ce nake ɗan ɗingisawa. Gaskiya wa'annan mutanen ƙwararru ne. Har sai da suka nemo wa'insu ƙashin fa suka haɗa da nawa, suka haɗa suka yi wa'insu siddabarin su irin na Turawa. Sannan ƙafan nan Allah ya sa ta dawo ta haɗu. Gaskiya wani aiki sai bature.
Alhamdulillah, Allah mai iko.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Dan Allah Nasir, ina so idan har muka fita, ka roƙa min gafara a wajen Zinatu. Domin yadda ta yi ɗawainiya da kai, abin ya sa har kunyarta nake ji irin abubuwan da muka mata a baya.
In dai Zinatu ce, wannan abin ai tuni ta daɗe da manta da shi, ta daɗe da yafe mu komai, ita ba ruwanta ai Zinatu.
Allah sarki. Zinat.
Na'am.
Ina labarin Ahmad?
Ayya, ɗazu ko muka yi waya da shi yana gidan baban shi.
Ha, gaskiya dai ya kamata a ce an da mana da shi izo i mana hutun sallah a nan.
Ai bare samu daman zuwa ba saboda ba shi da hutu. Boko da safe, Islamiyya da yamma. Haba, Nasir. Har an fara kiran sallan farko, amma har yanzu baka kwanta ba?
Ba na jin bacci yanzu tukunna. Ina so ne sai na gama haddace wa'annan littattafan da nake karantawa. Idan kina jin bacci ki kwanta ki ci gaba da baccinki. Zinan, na aikata abubuwa da yawa a rayuwata, gani nake kamar Allah ba zai yafe min ba. Shi yasa kika ga ina matsa ma kaina wurin neman yawan istighfari da nake yawan yi da neman gafaran Ubangiji. Ina so na nemi ilimi ba don komai ba, domin in yaɗa da'awa, in yaɗa kalmar Allah. Wataƙila Allah ya tausaya min, ya yafe min laifuffukan da na yi a baya.
Ai shi Allah a sauƙaƙe yake yafa zunubi. Idan har wannan mutumin ya tabbatar masa ba zai koma ga wannan zunubin da ya tuba a kan shi ba. To, idan ma ka duba ka ga kai laifin me ka yi, ka duba ka ga na wani da naka, sai ka ga kai ba komai kai ba.
Zinan, na aikata laifi a rayuwata. Wallahi Zinan, na aikata munanan laifuffuka a rayuwata. Ina gani kamar Allah ba zai yafe min ba. Na cutar da al'umma, na zalunci mutane daban-daban a rayuwata. Ka yafe mana dan girman Annabi da Alƙur'ani.
Amin. Ka karanta wancan jiya da daddare, yanzu kuma ka sake ɗauko wani ka fara.
Laila.
Yanzu abin da ake faɗa min a kanka ashe gaskiya ne, ba ƙarya aka yi min ba? Yanzu har akwai macen da a duniya za ka iya auren ta kamanta da ni? Bayan irin ƙaryaryakin da kai min, ka cutar da rayuwata, ka sanya iyayena suka tsine min. Wasu daga cikin dangina suka guje ni, suke kyamata ta. Duk wani abu na mutunci ba za a taɓa sani a ciki ba. Na zamto tamkar mujiya a cikin tsuntsaye. Yau sai gashi kana zaune inuwa ɗaya da mace a matsayin matarka ka manta da ni. To wallahi wannan bata fi ni sanin wane ne kai ba. Saboda babu macen da ta sha wahala a kanka irina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila, dan Allah da Annabi ki haƙuri ki gafarta mu. Ki gafarta min dan Allah Laila.
Gafara? Ai kai baka san menene gafara ba, kuma baka buƙatar gafara. Saboda da ka san menene gafara, ba za ka taɓa tunanin aikata abin da ka aikata, ka ce za ka da neman gafara ba. Jishi, ya wani tara gemu yana karanta littafin addini. Wani sabon rayuwa ka ɗauko? To wallahi kwata-kwata bata dace da kai ba.
Ke, malama, baki isa ki shigo cikin gidana kina muzanta min miji a gabana ba. Wallahi sai in miki dan banzan duka a cikin gidan nan. Dan na lura ba mutunci ne ya kawo ki ba.
Mutunci? To ai ba ku nemi mutunci ba saboda biki san wa kika aura ba.
Na fi ki sanin wane ne shi. Wallahi Na san komai a kansa, kuma ni ce zan iya gaya miki wane ne shi.
Ai ke watakila rayuwar ƙarya ya nuna miki. Kin ɗauka cewa mutumin kirki ne? Har kike kirari a kan shi?
Babu wata rayuwarsa da ban sani ba. Ni ce nan zan iya faɗa miki wane ne shi. Get out! Ki fita min a cikin gida! Kar ki ƙara minti ɗaya a cikin gidan nan. Idan kuma ba haka ba, zan nuna miki wace ce ni.
Zinat, dan Allah dakata. Dan Allah ka kuyi faɗa. Ki haƙuri kin ji. Laila, dan Allah da Annabi ki haƙuri ki gafarta mu. Ki gafarta min dan Allah Laila. Ki gafarta min. Ki yafe min. Laila, dan Allah.
Sanin kanka ne ka san ciwon ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma Allah ma ba zai ƙyale ka ba.
Kiyafan, dan Allah kiyafan. In kiyafe ni kin ji ina tuba. Na dawo. Na dawo.
Tabbas na san ba za ki taɓa yafe min ba Laila. Na san Allah ba zai bar ba. Allah ba zai bar ba Laila.
Kenan ashe ba ni kaɗai ka aikata wa irin wannan aika-aikan ba. Ka jefa mata da yawa a cikin irin halin da ka jefa ni.
Ba zan ɓoye miki komai ba a yanzu. Ba ke kaɗai ba ce macen da na jefa a cikin jafa'i irin haka. Na jefa mata da yawa. Wa'yansu sun yi ciki sun zubar, wa'yansu kuma na rabu da su ba su yi ciki ba. Wa'yansu kuma sanadiyyar lalacewar rayuwarsu kenan. Shi sa na faɗa miki na aikata abubuwa da yawa a rayuwata.
Wace ce kuma wannan? Wacce ta kasa yafewa, ta kasa mantuwa, har ta ɗauko ƙafarta ta zo har cikin gidana.
Na tuba ba zan sake ba.
Wannan ita ce Laila. Duk a cikin 'yan matana da na yaudara, babu wata ta so ni tsakani da Allah irin Laila. Laila ta taɓa faɗa min cewa za ta iya rasa ranta a kaina in har ba ta same ni a matsayi namiji ba.
Kana nufin kenan hanni ta fi ni son ka?
Tabbas, Laila ta fi ki sona. Saboda soyayyar da Laila ta nuna min duk duniya ba wata ƴa mace ta taɓa nuna min makamancin irinsa. Laila tana sona fiye da komai a rayuwarta.
Laila Lailan Sina kenan. Ka kyau inda kika yi wankan inda za ki amince min mu ɗan fita yawo mu ɗan shakata in je in ɗan ga ɗan yi magayu kwalili.
A gaskiya sai dai kai haƙuri, saboda yanzu idan na fita in ba bai da bai same ni ba, wallahi raina sai ya ɓaci.
Oh my God. Ke kullum an yi magana babanki babanki babanki. To shikenan ba damuwa, ai wata rana yanzu yana nan zuwa, ni ne zan zama uwa uba kuma sannan miji.
Na san da haka, amma yanzu ka san a ƙarƙashin ikon su nake. Sai ka bari duk lokacin da na dawo gare ka sai kai abin da ranka yake so da ni.
Laila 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 kyakkyawa Lailan Sitawa. Gaskiya kyau inda kika yi wankan nan a ce mafita mu je mu shopping. Daga wurin shopping ɗin nan mu tafi wurin ɗan shaƙatawa ko da ɗan guda biyu ne in ga yadda gaya za su dinga satan kallon ki. Eh mana. Laila na kenan, ina son ki. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Burina kullum a duniya in ga yadda zan dinga sa ki kina nishaɗi kina dariya haka. Ina son ki sosai wallahi. Laila. Laila. Baba. Baba ina yini? Lafiya lau.
Wai shin kai? Ca nake na faɗa maka maganar na ce da ka idan kun zo za ku zance ko kuma an kira, babu abin da ya kamata ku daina shiga cikin mota ku zauna a cikin mota ba?
A ai dama na zo hazo wucewa ne shine sai na ce bari in ɗan tsaya mu ɗan gaisa da ita.
Shiga cikin mota da yarinya a nan cikin da sauransu ai ɓanna ce. Yan unguwa da sauransu ba kwa shakkan mutane mu? Ai sai a zage ni. Ke? Wai ina Umaira?
Tana ciki bacci take yi.
Usman fa?
Ya tafi Islamiyya.
Amma an gaya miki cewa duk lokacin kika fito waje aka kira ki za a yi magana, ki ɗauko ɗaya daga cikin ƙanninki. In kin gama ki zo ki gida. Kai, su gidan mu haka. Ta wuce ki.
A kaina, Laila ba ta jin maganar kowa. Ta yi nisa cikin soyayya ta yadda duk abin da na faɗa mata yarda take yi kai tsaye, ko hannunta ba ɗa namijin da ya taɓa taɓawa, balle har ya kai ga lalata da ita. Mun kai aƙalla kimanin wurin wata 2 tare da Laila, na nuna dabaru iri-iri wajen yaudararta, amma ban cimma nasara ba. Har dai na ga dole sai na kai mataki na ƙarshe.
Umma, addu'a ki fa da kike a kaina kullum ɗin nan ta karɓu. Dan dama an ce Allah yana saurin karɓan addu'a iyaye. In dai mahaifiyarka za ta dinga ma addu'a to ba wani shamaki. Allah zai anshi wannan addu'a. Haka malamai suke cewa ko?
Wace addu'a kenan a cikin addu'o'in da nake yi maka?
Babbar addu'a da kika fi min ita ce Allah ya karɓe ta.
To, ina jin ka.
Ni yanzu na samu matan aure. Abin da nake so kullum yanzu a tura ni kawunnai na su je a musu magana kurin a zo a sa ranar auren mu.
Daɗina da ka idan ka ji sanyin guri ba abin da ba za ka faɗa ba. Yau kuma da wannan ka zo?
Wallahi da gaske nake fa.
Wace mai sa'a ce wannan? Yar waye ita a garin nan?
Ba ƴar kowa bace, amma fa in kika ganta ta haɗe yarinyar tana da kyau sosai. Kina ganin ta ma za ki san cewa ni ne sa'a ba ita ba.
Wai da gaske kake yi? Lallai Allah ya kawo mu lokaci ya kawo mu. Ikon Allah. To ko lokacin shirya ne Allah ya kawo. Lallai kuwa zan yi magana da kawunanka.
Ai gaskiya a nemo su gobe goben ne ya kamata ma a je a yi magana.
Allah ya sa kuma kar ka zo min da shiririta.
Ina wannan ai ba shiri da a ciki. Kin ganta kuwa? Kai, tana da kyau yarinya. Yau ba abin da yake burge da ita ma fara'arta.
Aka tambaye mini auren Laila.
Alhamdulillah.
Mahaifinta ya so ya hana ni saboda binciken da ya yi a kaina. Amma Laila ta nuna masa in dai ba ni aka aura mata ba ita da aure har abada.
Wallahi in gaya miki gaskiyar magana. Kakaf! Da na sa a man bincike akan wannan yaron. An yi binciken gaba ɗaya, amma duk aka reraye babu wani abu guda ɗaya da zan ɗaga maki shi mai kyau ne akan wannan yaron. Hasali ma dai guda ɗaya, abu guda ɗaya da aka fara gaya mu, wai ai an ce ai ɗan wani hanshaƙi mai dukiya ne ya mutu ya ban masa dukiyan ya dinga yake facaka da shi. To ni ba wannan ba ma, ni ba shi da ni ba. An ɗiba an gaya mini labarinsa duka gaba ɗaya. Shi ne ba ganin girman kowa yake ba. Duk wani ba ruwansa daga girmansa. Gashi nan haka ba bai faɗi ya ji. Shi ne uban, shi ne ɗan, shi ne kamar abin da ya ga dama. Babu wani abin alheri da za a faɗa miki na yaran nan. Don ko mata da baƙuwa da wani duk nasa da shi zai tara. Ya bi kowa ya ɓata da shi ba dama a mishi magana. To mai kuɗi ne shi sai abin da ya ga dama. Haka kawai za a ɗauki yare a ce za a dinka mishi.
Wallahi tallahi ba halin shi ba ne wannan. Wallahi kawai sharri suka yi mishi babu.
Malam, ni fa abin da nake gani ya fi mana kawai a ba yarinya wanda take so. A zamanin nan na yanzu a ce yarka ta samu miji ka zauna sai ka yi wani tone-tone? Shi fa mutum da kake ganin shi wallahi ko saboda hasada sai ya zo ya bakanta shi a idonmu. Yan mata nawa ya tsallake ya zo ya ce Lela yake so, duk kuɗin nan nashi ka ba shi kawai.
Kinga wannan ba shi kawai ba shi ne ba a gabana ki ji ko sha'anin aure ba abun wasa ba ne.
Tilas ka tsaya ka a.
Kana jin abin da take faɗa ko? Malam, ka bashi kawai. A zamanin nan na yanzu fa, yaran nan fa akan soyayya ba abin da ba za su iya yi ba. Tun da kaga har ta fito da bakinta tana faɗa irin wannan maganganun, to wallahi komai zai iya faruwa a kanta. Kawai ka bashi yarinyar nan.
Saboda nacewa da yawan kuka da Laila take yi, da kuma matsa lamba daga wajen mahaifiyarta wacce kuɗin da yake wajena kawai take hange. Haka uban ya ba da kai bori ya hau ba don yana so ba.
Ai baba fahimta yi, idan har bai amince da kai ba zan iya rasa raina. Don dole ya amince da hakan. Na rasa me yasa ya ki amincewa da kai a zuciyar shi.
Gaskiya ne, a hankali zai fahimci haka. Ina ga dalilin abin da ya sa kika ga ya ki amincewa da ni, ko dan irin barazanar da kike ta yi masa ne a kaina, shi yasa yake jajircewa akan ra'ayinsa da yasa. To amma ba wani abu ne wannan. Komai zai zo ya wuce, a hankali zai fahimta komai.
Yanzu baka yarda da abin da na faɗa maka ba kenan ko? Saboda baka san irin san da nake maka ba. To wallahi tallahi duk lokacin da sanadi ya kuskura raba ni da kai, ina mai tabbatar maka ba zan iya ci gaba da rayuwa ba.
Ki shiga gida ki fito mu je mu ɗan yi wasu siyayya.
Ka san dai baba baya nan ko? Ka bari idan ya dawo sai in faɗa mishi za mu fita sai gobe mu je.
A gaskiya ba zai yi ba. Har yanzu a ce ban da ikon da zan fita da ke sai ka ce yau na fara ganin ki. Haba, ai, me ya rage mana yanzu? Fatiya kurin fa ya rage fa a shafa fa. Kuma dan na fita da ke yanzu ai ba wani abu ba ne. In dai ko ba zan iya fita da ke duk sanda nake so ba, ya zama duk sanda kike gaya min kina mun na ƙarya ne kenan.
Amma dai ka san ba laifina ba ne ba, laifin baba ne ko?
Yanzu je ki tambayi Umma. In Umma ta ce miki ki fito mu tafi kurin ki zo mu tafi abin ko shi ai ya san ina da damar da zan iya fita da ke yanzu. Ki je ki fita ki mata magana ki ce mata za mu fita mu je mu ɗan yi sayayya ne mu dawo. Ki je. Hakan ai bai fi ba. Mutum ya fita da kanshi zai siyayya da kanshi ya zaɓi abin da yake so, ai haka ya fi ko ba ko me kika ce?
Haka ne, na gode sosai.
A'a ba su ita me na mun godiya. Eh.
Ya na ga kuma mun bi hanya ba gida ba ko ba mu gama siyayyar ba ne ba?
No, nan za mu ɗan je gidan wani abokina ne, akwai saƙon da zan ɗan ansa a hannun shi ne. Bari ma in kira shi. Hey, hello, ya aka ne mutumina? Ina kake? Goro, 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 goro. A ni ba goro ba ne yanzu, me ya rage to? Ni da aure na yanzu bai fi nan da wata 1 zuwa wata 2 ba na zama ango, kai kuma fa, kai da ko ƙwaƙwara guda ɗaya babu. All right, to shikenan ga Allah zuwa yanzu Allah. Okay to. Yana da yamma yana jira na, ba wani nisa yanzu za mu dawo. Kin ga wurin ko?
Amma cikin gida kace za ka kai ni. Ya kamata na ga falo da kicin. Sai kuma na ga ɗaki guda ɗaya ne. Kuma ka sa makulli ka buɗe, dama kana da makullin ɗakin?
Ya Allah, kin kyaba ne yake. Abokina ne fa mai ɗakin. Ina da makullin ɗakin shi, shi ma yana da makullin ɗaki na, wannan ba wani abu ba ne. So ki saki jikinki, nan gidan ba kowa daga mu ni sai ke, nan ga toilet nan za ki shiga ki watsa ruwa ki ɗan refreshing kafin mu ɗan jira shi mu huta ya dawo haka, ko ba haka ba ya ke gani?
A'a ni ba zan iya shiga toilet ba.
Haba wai ke me yasa kike ma haka ne kullum? Kullum ne a wurin ki ni kaman baƙo ne. Haba sai ki dinga min abubuwa kin kisa kan jiki da ni, ni gaskiya ba haka nake son irin matar da zan aura ba. Ni ina so na auri mace wayayya ne, ina so in ga mace wanda za ta iya sake jiki da mijinta ko da yaushe ta mai abin da yake so a lokacin da yake so, ba wai irin ki ba ya ki dinga min haka ne, ni gaskiya ba na son irin wannan abu.
Amma kuma ai sai ka tsaya ka gani ko?
Ai in jira in ga me ya rage tsakanina ni da ke yanzu? Eh? Ki duba ki gani duka duka auren mu me ya rage? Kin san ina son ki kuma na san kina sona, inda ba kya sona ba za ki biyo ni wurin. Haba relax, ki kwantar da hankalinki.
Sona. Ba ta son fushina, ba ta son ganin ɓacin raina. A duk lokacin da raina ya ɓaci a gaban Laila, ita kuma lokacin hankalinta yake tashi kenan. A ranar saboda ganin yadda raina ya ɓaci, sai ta saki jiki da ni, ta dinga bin duk wani umarnin da zan bata. Sannu a hankali ina gwadawa, shaiɗan yana tayawa har mai faruwa ta faru.
Dan Allah ki daina kukan nan. Ki daina kukan nan, ki natsu ki share hawayenki da Allah. Da Allah ki shiga gida, ba wanda zai gane me ya faru. Kuma abin da nake so da ke ki gane, wannan abin da ya shiga tsakanina da ke yanzu ba wai rabuwa za mu yi ba. Ki sa a ranki ni da ke har abada ba mu iya raba mu sai Allah. Kuma ki san cewa wannan abin ko da bai faru yanzu ba, nan gaba kaɗan zai iya faruwa. Ke ma kin riga kin san da haka. Saboda haka da Allah ki daina kuka, ki share hawayenki, da Allah ki share kawai.
Gabana faɗuwa yake. Gani nake kamar idan na shiga gida za a gane.
Ta yaya za a gane? Ai ba wanda zai gane. Dan Allah ki daina tsakurin da ki daina kukan nan. Kin ji? Dan Allah ki natsu, ba wanda zai gane me ya faru. Ba wannan kayan.
A lokacin ko kaɗan babu tausayi a raina. Zuciyata cike take da farin ciki na cimma burina. Ita kuma ta shiga gida cike da tsoro. Zuciyarta na kuka, ni kuma ina ta dariya. Kuma ina tunanin wataƙila ta mini ganin ƙarshe kenan a rayuwata.
Na dawo, ba zan koma ba.
Na dawo ba zan koma ba.
Na tuba, ba zan sake ba.
Na tuba ba zan sake ba.
Yaudara iri ɗaya kai mana. Wataƙila ma a cikinmu babu wacce ka so ko da ƙwaya ɗaya.
Da ke da Laila akwai bambanci. Ni na tabbata Laila tana so na fiye da ke. Ba zan yi shakku a ko'ina ba, zan iya nanata irin wannan magana da nake faɗa miki saboda na san sanda take mun. Sai dai ban taɓa ji ina so na aure ta ba. Ke kuma soyayyar da na miki soyayya ce ta aure. Ban taɓa so wata ƴa mace in je da niyyar ina so na aure ta ba sai ke. Ko bayan faruwar wannan abun da ya faru tsakanina da ke, inda ba dan ya faru ba da tuni mun daɗe da yin aure ni da ke.
In ki yafe ni kin ji ina tuba. Na dawo.
Na dawo, ba zan koma
To da hakan ya faru, sai ka rabu da ita ka tafi ka barta. Ka kuma faɗa mata baƙaƙen maganganu kamar yadda ni ma ka faɗa min a baya.
Maganganun da na faɗa ma Laila sun fi naki zafi. Duk wata hanya da na san cewa Laila za ta same ni, sai da na toshe ta. Lambobin waya da take kira duk sai da na sa wayanta a cikin blacklist. Duk wani hanyar social media da Laila za ta yi magana da ni sai da na toshe shi. A ƙarshe wata rana ina zaune a ɗakin abokina kwatsam sai ga Laila ta shigo.
Bubet.
Bubet! Kai! Alhaji.
Bubet. Ah, to wannan haba.
War a bakin su ne. Na gaya ma ka sake raba.
Lale lale mana ita, lale mana ita, 2 2 1 2 1 na yadda.
Ai irin ka baka da
Allah. Sai daga malallasa Barcelona wa alaikum assalam. Allah raba mana.
Ai ko yau kin yi sa'a.
Raba mana, raba mana da Allah.
Ai wato ina ga maka sawun ta na biyar kenan. Ai na faɗa maka ne ko?
Haba, ke wai neman me kike ta mana irin wannan? Wani irin neman ne yake ta mana haka? Ko dai bashi dai nake na bashi na ci da ya kamata a ce a dan saurara ma, ko ba haka ba?
A'a. Nina. Zo ki zauna. Ni ina daga waje.
Kana daga waje?
Ya, ina jin ki.
Tun ina iya musu ƙarya idan suka tambaye ni labarinka. Har ya zamto idan suka tambaye ni bana iya ce musu komai, sai dai na ringa musu kuka. Ummata ta ce babana ya tura mutane su je gurin waliyanka su ji ko lafiya. Ya ce ba zai tura ba. Idan har kana so na, za ka dawo gare ni. Ka san mahaifina da zuciya, abu kaɗan yake ɓata mishi rai.
Au, wato haka ma ya ce. To shikenan, sai a je a ci gaba da majirana. A je a ci gaba da jirana. Dama fa ke bari ki ji. Ni na riga na san cewa mahaifinki ya riga ya tsane ni. Wataƙila ma shi je min addu'a ya sa na ji gaba ki ɗaya ma ba na son ki. Dan na san ko bai mu da aka kai ma shi ba da sa ran shi aka kai ba. Sai yasa kwata-kwata yanzu ni ko sunan ki na ji an kira an ce Laila, sai in ji gaba na zuciya na ta ɓaci gaba ki ɗaya, ba na so ma in ji an kira sunan ki.
Nasir, ni yanzu kake cewa ko sunana aka faɗa sai ranka ya ɓaci? Me kake nufi da hakan?
Ina nufin gabaki ɗaya kin fice daga cikin zuciya na, san bana jin ki a cikin raina. Kuma duk ba kowa ba ne ya ja face mahaifinki, saboda shi ya fito ƙarar ya nuna min ƙiyayya baya sona, ni kuma baran tsaya a inda ba a sona baya.
Amma dai ka san cewa ba da mahaifina zaka zauna ba, da ni zaka zauna. Kuma ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Ba zan taɓa iya rayuwa da kowane namiji ba a zaman aure bayan kai. Kar ka bari zuciyata ta samu lahani. Don Allah ka dawo gare ni. Ka dawo gare ni don Allah.
Ki haƙuri. A gaskiya ni ba zan iya dawowa gare ki ba. Ba zan iya dawowa wurin ki ba. Ki je ki nemi wanda ya dace da ke, ko kuma iyayenki su baki wanda suke so. Ni ma ki bar ni in je in auri wanda iyayenta suke so na da Allah.
Wannan ba shine dalilin ka ba Nasir. Tunda aka yi mana baiko tsakanina da kai, ka samu jituwa sosai tsakaninka da mahaifina. Tun kafin haka bai taɓa hana ka tsayuwa da ni ba. Tunda abin nan ya faru tsakanina da kai, ban ƙara ganin ka ba sai yau.
Ke shut up da Allah, kake gaya maganar banza da Allah. Ya zan zo ina yin magana da ke kina gaya min wasu irin maganganu ne wai? Me yake damun ki ne? Ke da Allah get out da Allah.
Don Allah kai haƙuri, ka tausaya min. Wallahi har yanzu ina son ka. Don Allah don Annabi kar ka fasa aure na.
Ke get out!
Nasir, kada fa ka riƙe irin mutane a ɗaki na. Laila, me ya faru ke kuka?
Don Allah ka bashi haƙuri, idan laifi ne mishi, ya yafe min. Kar ya fasa aure na don Allah.
Please, Nasir, da Allah ka saurare ta mana.
Allah ji mana abokina. Ka gane ba ruwanka a cikin maganar nan, ka cire kanka daga cikin sabgan nan da Allah. Ka gane ku?
Da ƙyar Bilal ya lallashe ta ta tafi tana kuka. Kuma har a wannan lokacin ban ji tausayinta ba ko kaɗan a raina. Hatta Bilal da muke harkokinmu tare da shi ya zubar mata da hawaye. Amma ni ko kaɗan ban ji tausayin Laila ba.
Haba. Ai ni me ya rage? Haba, Alhaji. Ai ka sanin kanka ne cewa ni na riga na wuce wuri. Na riga na wuce wurin kenan. Ai ni bana zuwa wuri kuma in ƙara maimaita ai. Ai yanzu sai ko dai kuma wani sabon sababbi aka samu a samu sababbin harkokin. Amma na riga an gama da ita ai.
Gafara can da Allah.
Tare fa muke cin mushen nan fa ni da kai ba. Ko ba haka ba?
Gafara can. Haba. Wallahi tallahi kai dai ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Abinda kai wa yarinyar nan Laila, wallahi tallahi baka kyauta ba. Kuma kai ka sani ni bana harka da mace sai wacce na tabbatar da cewa tambaɗaɗɗiya ce, yar hannu, waɗanda iyayenta suka tsine mata albarka. Amma kai ko ka je ka ɗauko yarinya daga gidan iyayenta ka lalata ta kasa ta hanya, to wallahi tallahi Nasir ka sani dukkanin iskancin da za ta yi har ta mutu wallahi kana da kamasho a ciki. Wallahi duk taurin zuciyata sai na yi wa yarinyar nan Laila kwalla. Haba.
Wallahi tallahi ni ga ban dariya. Alhaji wa'azi za ka koma ka je ka ɗauki makilfon ka ji ko? Ni za ka zauna kana wa'azi. Sanin kanka ne ba ni ba na harka fa da fa ƙazamai ba. Ba na neman mace in ba clean babe ba ce. Kuma ka san da haɗuwar mace ni daga na riga na gama da ita kurin na riga na wuce wurin kurin. Ba wani abu da za ka zo ka gaya mu wani ma tsayan saurare ka ana. In wa'azi kake so ka fara ka tafi ka je ka yi wa'azinka.
Dakata, dakata da Allah. Kai baka tsoron Allah, wallahi baka tsoron Allah. Ni fa na fara jin zuciyata gaba ɗaya ta fara tsanin halayyarka. Wallahi bari in gaya maka wani abu. Idan har ba mu mun daina lalata da 'ya'yan mutane ba, wallahi ƙarshen ba zai kyau ba. Haba, ai abin da kai lalle baka kyauta ba wallahi.
Har abada ba zan taɓa manta da maganar da Bilal ya faɗa mini ba. Ƙarshena ba zai yi kyau ba. Kuma haka ne. Na ga bala'i iri-iri daga lokacin da Allah ya fara jarabta na. Rashin lafiya iri-iri. Na kasa samun natsuwa. Kullum cikin ruɗu. Haka kawai har zuwa lokacin da na yi hatsarin mota. Motar ta yi filla-filla. Aka ɗauke ni kamar ba rai. Ƙafafuna suka kakkarye. Jini mai yawa ya zuba daga cikin jikina. Raunuka iri-iri. Sai da na yi wata guda ban san inda nake ba. Kowa ya fidda rai da ni. Sai dai Allah ya sake tada ni. Daga lokacin nadama ta shige ni, na fara tuba har yau. A wancan lokacin ban san tausayi ba. Sai bayan nadamar da na yi tukunna, ƙwaƙwalwata ta fara bijiro min da irin abubuwan da na aikata ma 'yan mata a baya iri-iri. Hakikanin gaskiya na cutar da mata.
Kai kake tunanin abin da ka aikata abu ne wanda za a iya manta da shi lokaci ɗaya. Duk mace mai mutunci idan ta rasa mutuncinta ta sanadiyan wani ɗa namiji ba za ta taɓa mantawa ba. In kaga ta manta, to dama tuntuni ba mai mutunci ba ce. Ko kuma in ce maka kilaki ce wacce ta saba sallamar da kanta a gari.
Yau sannun ku.
Yawa, barka ne.
An ce ana yin sallama da ni a nan waje, ko ku ne?
Eh, mu ne.
Lafiya, wani abu ne faru?
Lafiya kalau. Ok, daman tambayoyin suna da yawa, Malam Nasir. Haka za mu iya zuwa can sai ka amsa su. Wannan takardar mun sami ta ne a hannun wata yarinya take ƙoƙarin hallaka kanta. Sunanta Laila, ko ka santa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So wannan shine abin da ke tsakaninka da Laila?
Wallahi yallaɓai, iya abin da na sani kenan.
Ba mu da hujjar tsare ka akan abin da ya faru da Laila. Saboda ita da kanta ta siyo gubar ta sha da niyyar kashe kanta. Wancan abin da ya faru tsakanin ku soyayya ce. Saboda yardar ta kuma abin ya faru. Sai dai I'm sorry to say, Gaskiya kai mai yaudari ne. Kuma ka zalunce ta mafi munin zaluncin da duk wani ɗaya namiji zai wa ‘ya mace mai mutunci a duniya.
In ki yafe ni kin ji ina tuba.
You can go. Ka je can kanta a ɗau statement.
Amma yallaɓai, da Allah wanne hali ita Lailan take ciki yanzu?
Ba ni zaka tambaya ba. Kaga, ka tashi ka fita ka je can. I have a lot of work to attend.
Na dawo.
Na dawo, ba zan koma ba.
Lela, Lela, kin gane wannan?
Nasir.
Ina miki magana Lela, ina tambaye ki ga 'yar uwarki, kin gane ta kina kira min wannan shashashan azzalumi mara imani?
La Umma, kin ga Nasir din ne, wallahi shi ne da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah dan Annabi ka fita ka ba mu guri. Dan Allah ka fita. Kar ka kashe min yarinyar nan, dan Allah ka barta ta rayu. Kai. Allah ka yaye mana.
Ban zo da mugunta ba mama. Na zo ne da aminci da neman gafarar ku. Dan Allah dan Annabi ki taimake ni. Laila.
In ki yafe ni kin ji ina tuba.
Hajiya, don Allah ku ba mu waje, likita yana son ganin ta.
Na tuba, ba zan sake ba.
Na dawo. Na dawo.
Na dawo.
Na dawo.
Ko da kowa zai karɓi tubanka a duniya, mahaifin Lela ba zai taɓa yafe maka ba. Saboda kai ne sanadiyar rugujewar rayuwar shi a lokacin da ka ɓace kwata-kwata aka daina jin duriyarka. An yi an yi da Lela ta fito da miji a ɗaura mata aure. Ta ce ba za ta auri kowa ba a duniya sai dai kai. Sanadiyar haka ya sa ya fusata, ya mata dukan tsiya, wanda a sanadin haka har sai da aka ta asibiti a kwantar da ita. Ni kaɗai ce na goyi da bayanta, ni ma saboda kawai abin hannunka da ya rufe min ido. Sanin dalilinta sai wata rana da ciki ya bayyana a tare da ita, misalin kamar wata 3 bayan rabuwarka da ita.
Ciki umma, ciki.
Tabbas na san ba za ka yi mamakin hakan ba.
In ki yafe ni kin ji ina tuba. Na dawo.
Na dawo, ba zan koma ba.
Salamu alaikum. Salamu. Ya nake jin kuka ina tun daga ƙofar gida waje. Lafiya? Ba ku samu ganin likita ba ne?
Wannan yaron ya cuce mu, ya ja mana abin kunya a idon duniya. Wallahi ya ci amanar mu, ya cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da shi. Malam, lafiya? Malam, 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 inna lillahi. Malam, Malam. Laila ta ƙi sauraron kowa a duniya, ta ce sai kai. Sannan ta ƙi shiga gidan kowa sai kai da kuka aikata ɓarnar tare. Ana haka ciki ya bayyana, sai ta ajiye magana aure har sai da ta haife. Duniya gaba ɗaya ta gani, masu zagi cikin jahilci suna yi, masu tausayawa suna yi, saboda sam babu wanda ya yi tsammanin haka a tare da Lela.
In ki yafe ni kin ji ina tuba. Na dawo.
Umma, dan Allah. Dan Allah da Annabi ku yafe mu.
Ina neman gafaran ku don Allah da Annabi ku yafe min don Allah.
Na tuba ba zan sake ba.
Don Allah.
Ni dai ba zan iya ba. Kuma kar ka sake ka doshi mahaifinta da wannan magana domin zai iya tayar mai da ciwonsa.
Umma, da Allah to ku bani dama in can ɗauke ta in canza mata asibiti. In kai ta asibitin kuɗi ko kuma in fita da ita ƙasan waje a kai ta wurin ƙwararrun likitoci su duba rayuwarta don Allah.
Ka ƙyale ta kawai. Ka bar ta a nan ma, idan Allah ya yi rayayya ce za ta rayu. Idan kuma ba rayayya ba ce, ko ina aka kai ta ba za ta taɓa rayuwa ba.
Na dawo ba zan koma ba.
Ba zan koma
Na tuba ba zan sake ba.
Ba zan sake ba. In ki yafe ni kin ji ina tuba.